ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo rayuwarmu a wannan lokaci, a wannan wuri, a wannan darasi na Minhajul Muslim na Malam Abubakar Aljazairi a rahimahullah. A darasin da ya gabata muna akan gabar da bayan malam ya yi muna bayani game da abin da ya shafi aikin hajji tun daga harama daki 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 har an kawo ga ɗawaful wada'i. To sai kuma ya zo ya zuba bayani game da kuma nanatawa game da abin da ya shafi dai aikin hajji har wa yau. Muna a cikin wannan gabar ta darasi na 10 inda malam ya ce fi kaifiyatul hajji wal umrati, yana magana game da siffar hajji da umra. Ya fara da kaifiyatul hajji wal umrati, gashi nan muna bayani. A darasin da gabata mun kawo gabar da malam ya yi muna da bayani game da Alhaji ya yi harama, kafin harama ya shirya ma harama, ya cire kumba, duk abin da ke so ya gusar na datti ya gusar, ya zo miƙati ya yi harama, ya zo Makka ya ga ɗaki, ya yi addu'a, ya yi zikirin Allah, ya yi tsarki, ya yi ɗawafi, har an gama ɗawafi. To bayan ɗawafi sai as-sa'ayu, shi za mu tashi akan wannan gabar. Bayan Alhaji ya gama aini wato abin nan ɗawafi, wato ɗawaful ƙudumi, idan kuma mutamatti'i ne, mai tamattu'i ne, ɗawafinsa na umra ne, an gane ko? To zai zo shi sa'ayi bayan wannan ɗawafi. Shi ne malam ya ce thumma ya kharuju ila mas'a. Bayan Alhaji ya ƙare ɗawafi, kamar yadda muka ambata, idan ifradi ne yake yi to ɗawafin nan na ɗawaful ƙudumi ne, amma idan tamattu'i yake ɗawafin sa ɗawafin umra ne. To ya hita zuwa ga wurin sa'ayi bayan ya ƙare ɗawafi. Dama ƙa'ida ne shi ɗawafi shi ake fara yi sannan a yi sa'ayi. To zai je wurin sa'ayi min babis Safa, zai bi ta ƙofar Safa. A masallaci mai alfarma akwai ƙohohi, kuma ƙohohin an yi musu suna. Wannan babu Safa ce, wannan babu Marwa ce, wannan babu Bani Shaiba ce, wannan babu Maliki kaza, har da sarakunan su, har na baya bayan ga ana ƙoha a ce ƙofar Sarki Abdulaziz, ƙofar Sarki Fahad, ƙofar Sarki Abdulmalik, ƙofar Sarki Abdulaziz da sauransu. To akwai ƙofar da ake ce ma ƙofar Safa, wadda yake kuma in ka bi wannan ƙofar za ta kai ka wurin sa'ayi inda Safa ɗin take da Marwa. To Alhaji idan ya ƙare ɗawafi zai bi wannan ƙofa babu Safa. Taliyan ƙaunar lahi ta'ala, yana karanta Alƙur'ani, maganar Allah Maɗaukaki da ya ce inna safa wal marwata min sha'airillahi. Haƙiƙa Allah ta'ala ya ce haƙiƙa a wannan tafiya da mutum zai yi tsakanin Safa da Marwa, wannan ibadar yana daga cikin alamomi na addinin Allah. Addinin Allah ne a yi wannan ibada ta sa'ayi. Allah ta'ala ce faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Har inda Allah ta'ala ce shakirun alim ya takaita. To Allah ta'ala ce duk wanda ya je aikin hajji babu laifi yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Mun faɗi dalili a darussan da na gabata abin da yasa aka ce babu laifi, saboda lokacin jahiliya akwai gumaka, ana bautar gumaka har a cikin masallaci. To yanzu wannan wurin da akwai gumki a nan, saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musamman Ansar suna kyamar su yi dawafi wurin saboda bautar da ake ta jahiliya a wannan wuri.
Sai Allah ta'ala ce babu laifi a yi, amma ba ana nuhin sa'ayi ba dole ba ne, don an ce babu laifi ka yi kaza, kenan yana yiwuwa babu laifi kuma in baka yi ba. An gane ko? To ba haka ba ne. Abin da yasa aka ce babu laifi, saboda abin da ake yi na jahiliya a wurin aikin hajji, har gumaka a cikin Ka'aba, su ma waɗannan wurare na sa'ayi akwai gumaka a wurin. To sai wasu na ɗari-ɗari suna ƙyama, sai Allah ta'ala ce babu laifi. Amma in ba haka ba, shi wannan sa'ayi rukuni ne daga cikin rukunin aikin hajji, kamar yadda muka karanta a darussan da na gabata. To in ya karanta wannan aya, hatta idza wasala ila Safa, har sai ya kai ga wannan point wurin da wannan dutse yake na Safa, raqiyahu, sai ya hau wannan dutse na Safa. Yanzu in ka zo ba dutsen za ka gani ba, saboda an gyara wurin da AC da komai da lantarki da komai, an sa tiles, an yi komi, sai dai kila ka ga alama. To sai mutum ya taka ya hau. Thumma istaqbala albayta, sannan ya fuskanci Ka'aba. Wa qala, ya ce Allahu akbar, yayi kabbara yana mai girma Allah Maɗaukaki, salasan, har sau uku. Sai ya ce la ilaha illallah wahada, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah shi kaɗai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, lahul mulku wa lahul hamd, Allah shi adda mulki. Duk wanda ya ce shina da mulki, to in ba Allah ba ne, mulkinsa takaitacce ne kuma mai ƙarshe, wanda kuma dama mulkin na da farko, gasar da ya fara kuma ko yana so ko bai so sai an ce gasar da zai bari. In irin na demokuraɗiyya na mai tenuwa, an san cewa 2023, 2027 za a sake zaɓe. In ya koma ci ya ƙara shekara 4, 2031 shi kenan ya jiɗa shekara 8 ko? Kun ga tenuwa kenan ko? In ma na gargajiya ne, sarauta ko wani irin mulki dai ne, wanda ka hau shi ka fara shi haka dole sai ka ƙare shi, ko kana nan kana da ranka ba ka da shi, ko kuma ka mutu ka bar shi. To amma shi mulkin Allah bai da farko bai da ƙarshe. Duk sifofin Allah haka suke, ba su da farko ba su da ƙarshe. Amma shi ɗan adam sifofi ne suna da farko suna da ƙarshe. Idan an cewa ne mai mulki ne, to akwai sadda bai da mulkin, kuma za a kai sadda bai da mulkin. Idan an cewa ne mai ƙarfi ne, akwai sadda bai da ƙarfin, kuma za a kai sadda bai da ƙarfi. Idan an cewa ne mai ilimi ne, an yi sadda bai da ilimi, kuma za a iya kai lokacin da abin da ya sani zai ɓace mashi, saboda rauni na kasawar ɗan adam ga irin halittarsa. To Allah Maɗaukaki shi adda mulki, cikakken mulki. Duk sifofin Allah sifofi ne na kamala. Walahul hamd, Allah shi adda yabo da godiya. Duk wanda za a gode makan yayi wani abu, ya taimake ka ko yayi ma wani alkhairi, to idan muka duba alherin da Allah ya yi ma, shi ma wannan da ya ma alheri cikin alherin Allah yake. To Allah shi adda yabo da godiya. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah Maɗaukaki qadirun mai iko ne ala kulli shay'in akan komai. Ba a ce ma kowa haka in ba Allah ba. Ba wanda za a ce ma huwa ala kulli shay'in qadir in ba Allah ba. Ko da mutum na da iko, ba a ce mai iko akan komai. Cewa mai iko akan komai, wannan sifar Allah ce. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah qadirun mai iko ne ala kulli shay'in akan komai. La ilaha illallah wahada, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah wahdahu shi kadai. Duk wannan kana karantawa lokacin da ka taka dutsen Safa gabanin ka fara sa'ayi. Sadaqa wa'adahu, Allah yayi gaskiya ga alƙawalin da yayi. Wa nasara abdahu, kuma Allah maɗaukaki ya taimaki bawansa, shina nufin shi kansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa hazamal ahzaba wahdahu, Allah ya tarwatsa gayyar kafirai waɗanda suka taru domin su yaƙi addinin musulunci. Allah ya tarwatsa su wahdahu shi kaɗai. Gayyar kafirai Allah ya wace su shi kaɗai ba tare da kowa ba. To wannan mutum zai karanta shi wannan zikirin yana akan dutsen Safa.
Thumma yad'u bima sha'a, sannan bayan ya ƙare karanta wannan zikiri sai addu'a da abin da yake so. Ba iyakance aka ce ga wasu addu'o'i waɗanda su ake akan Safa ba, duk abin da kake so a ranka wanda yake bai zama saɓon Allah ba, wanda yake bai zama kaci zumunta ba, bai zama zunubi ba, to sai ka roƙa. Ba iyakance ba, duk abin da aka ranka na alherin duniya da lahira sai ka roƙa, ba iyakance ba. Kada wani ya baka wani abu ya ce gashi za a karanta, in ya faɗi ba ka ganai ba ka ce ai ka rasa addu'o'in da za ka yi. A'a, addu'o'in da duka ka iya, kuma ko da wani yare, ko wani yare gare ka, in da Hausa ka iya, in Turanci ka iya, in Hillanci ka iya, in abin nan komi ka iya na yarenka, ka roƙi Allah da yarenka. Ba iyakance an ce sai addu'a kaza ita ake karantawa ba, domin kada wani wahal da kai. Har kila in abin ya faɗi wanda ya baka, kaga kamar ka rasa abin da za ka karanta. Duk abin da a cikin ranka wanda za ka karanta, ka karanta shi na addu'a. Matuƙar addu'an nan bata zama ta sabon Allah ba, bata zama ta yanke zumunta ba, bata zama ta biɗa wani haƙƙi wanda ba naka ba. Addu'a dai ta ƙwarai ta alherin duniya da lahira sai ka roƙa. Shine mutum ya addu'a ma sha'a da abin da ya so min khairai duniya wal akhirah, na alkhairin duniya da lahira. To bayan ya karanta wancan zikirin kuma ya yi addu'a, thumma yanzilu qasidan lil marwata, sannan mutum ya sauko yana nuhin Marwa. Ya fara kenan mi? Ya fara sa'ayi. Fayamshi fil mas'a, sai mutum ya ɗora tahiya cikin tsanaki a wannan fagen na sa'ayi, domin fage ne, distance ne, ga wuri da nan zuwa can. Kun ga za a iya auna, kila ma a ce ya kai mita kaza ko ya kai kaza inda za a auna. Kuma abin nan ina fata an gane. To wuri ne wanda yake daga wannan wurin zuwa wancan tage ga wuri can. To mutum ya ɗora taya ta sama can wurin Marwa. Ya fayamshi fil mas'a kenan, sai ya ɗora tahiya. Tahiyar gada yake yi zakiran, yana mai zikirin Allah. In an ce zikirin Allah, la ilaha illallah na ciki, an gane ko? Yana mai zikirin Allah, da'iyan, shina mai addu'a, ila an yasila ila baɗin wadi, har sai ya kai cikin rafi. Yanzu babu rafin, amma asali wannan wurin wani rafi ne inda ita uwa Annabi Ismail alaihi salam ta yi wannan tafiya. Amma yanzu wurin ya zama labul, an sa tiles, an sa abin nan AC da komai, babu wahala. To amma an yi alama cewa wadda ka nuna wannan wurin da aka ce baɗan luwadi, cikin rafi, inda ana son kuma wani hukunci ya fara nan yin sassaka, kamar yadda mutum zai sassaka ga dawafi zambiya uku, ga dawafin farko, dawaful qudumi. To haka wajen sa'ayi ma akwai wurin da yake da nan in ka kai za ka fara sassaka, haka kai wani wuri tage kuma nan zai kare, ka ci gaba da normal tafiya ɗinka da ka saba, an gane ko? To baɗan luwadi cikin rafi ne asali can da, amma yanzu yana nan labur kamar wurin ga misali kamar tayas ɗin masallacin ga, ba a ganin wani tudu ko wani rafi ko wani kaza, babu. Amma dai asali abin haka yake. To amma an sanya alama wadda ka nuna ka kai wurin, ina fata an gane. Kamar yadda muka ambata, gwamnati ta yi alamomi wadda ka nuna hukunce hukuncen da aka wuri, ko abin nan a rauda inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin gidana da mimbarina akwai dausayi daga cikin dausayin aljanna. To wannan rauda din an yi mata alama. Wace irin alama? In duk kafe din masallaci ja ce, to da inda demarcation na rauda ya fara, to za ka ga an sa green carpet wanda ka nuna wannan wurin green carpet din ka shiga cikin mi? Cikin rauda, an gane ko? To haka wajen kamar yadda muka ambata a darasin da gabata ko darasin da gabata, idan ka je za ka yi dawafi daura da Hajarul Aswad, inda an nan wurin fara dawafi ne, an yi ma alama da abin nan green balls ko kuma green fluorescent, wanda in ka gan shi nan ne daura da Hajarul Aswad, inda nan ne a wurin fara dawafi. To nan ma wajen sa'ayi, kana tafiya kana tafiya, ka kai inda aka ce baɗan luwadi, cikin rafi ne asali wurin. To wannan wurin za a yi ɗan sassaka, tahiyar ka za ta ɗan zala. To an sa alama wadda ka nuna an kai farkon wurin, an gane ko? Kuma an sa alama wadda ka nuna an kai ƙarshen wurin. To shine ma'ana yana tafiya shi mai sa'ayi hatta a ila an yasila, har ya kai ga ila baɗan luwadi, cikin rafi. Yanzu ba rafi ba ne, an gane ko? Amma asali rafi ne wanda yake wannan rafi din almusharu ilaihi al'an, babu shi yanzu, amma an yi nuni zuwa ga shi ne yanzu bil umudil ahdar, an yi wani gimshiki ɗanyen haki. Akwai gimshiki ɗanyen haki wanda ka nuna yanzu wannan wurin nan rafin ke farawa.
Shine ma'ana al-musharu ilaihi al'an. Yanzu ishara aka gare shi don yanzu babu shi, babu kwanai, an gane ko? Amma an yi wani abu alama wanda ka nuni nan baɗan ruwadi ne, cikin rafin ne, an gane ko? Mi aka sa alama? An yi ishara, an sanya alama ga wannan a rafin farawa ta inda za a fara sassaka ga sa'ayi. Yanzu an yi alama bil umudil akhbari, an yi gimshikai wurin waɗanda yake gimshikai waɗanda a ɗanyen haki kore, an san ɗanyen haki kore ko? To za su nuna ma wannan wurin, wurin fara sassaka da ina ji in ban manta ba, su ma wannan wurin duk da gwalab gwalab da annan shi ma ɗanyen haki na, an gane ko? To da ka kai wannan wurin, kalar wutar lantarki ta wurin ta canza, kalar gimshiƙan wurin ya canza, ka san wannan wurin, to nan ne baɗar luwadi wanda za ka yi sassaka kai Alhaji. To in ya kai wurin nan, fa ya hubbus musri'an, sai ya yi sassaka musri'an, yana ɗan zalawa, yana ɗan sauri haka, zai tai zai tai ila an yasila ila al-umud al-hadar athani, har ya kai ga gimshiki ɗanyen haƙi na biyu, na farkon wurin farawa, na biyu din wurin ƙarewa, an gane ko? In ka kai ga na farkon, za ka fara sassaka wurin sa'ayi. In ka kai ga na biyu din, za ka bari, nan wurin farawa, nan wurin bari, ina fata an gane ko? To in kai ga na biyu din, shikenan sai ya bari. Thumma ya'udu ila al-mashi fi sakinatin zakiran da'iyan, sai ya komo ga tahiyar sau da ya saba. Shine ma'ana ya komo ga tahiya fi sakina, cikin tsanaki da natsuwa, zakiran, shina mai ci gaba da zikirin Allah, da'iyan, shina mai addu'a, musalliyan ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yana yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ya komo normal wanda aka yi, an gane ko? Hukuncin can na cewa a yi sassaka ga wurin farawa, an fara, an yi, ana nan ana yi, ana yi, an kai wuri wanda ka nuna an kai ƙarshen wurin sassakar, yanzu an bari, ya koma yana tahiya ta yi normal tahiya, yana mai zikirin Allah, yana mai addu'a, yana mai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka zai ta ila an yasila ila marwati, har ya kai Marwa, an gane kun? Fayar qahu, sai ya taka wannan dutse na Marwa. Thumma yukabbiru wa yuhallilu, sai shi kabbara wurin, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa yuhallil, ya kadaita Allah, ce la ilaha illallah, wa ya da'u, shi addu'a, kama sana ala safa, wanda yi akan safa ɗin nan da ya taka farko mun karanta. To in ya zo Marwa sai ya haka nan, yayi zikirin Allah, yayi addu'a kamar yadda a kan safa. Thumma yanzilu, sannan ya sauko. Yanzu yayi guda ko ba haka ba? Dama bakwai ne, kuma mun riga mun ambata shi ga sa'ayi ba irin dawafi ba ne. Shi dawafi in ka fara daga wanga point sai ka komo nan ka ce ɗaya, amma shi sa'ayi tahiya kirgawa, dawowa kirgawa. Saboda haka yanzu da mutum ya je Safa, ya tashi daga Safa ya je Marwa, yanzu ɗaya kenan, an gane ko? Thumma yanzilu, sannan ya sauko daga Marwa, fayas amashiyan ila baɗanil wadi, sai ya ci gaba da tahiya, ya ci gaba da tahiya, wato kenan na nawa kenan? Na biyu. Ila baɗanil wadi, har ya kai ga cikin wannan rafin, wanda wancan rafin da aka ce an mai alama da gimshiƙai ɗanyen haki. Yanzu ga dawowa tai, kun ga inda na farko, yanzu shi annabi shine zai dawo ga na biyu. To ya dawo ga wannan na biyu din wanda yake gare yanzu ga dawa ta shi an na farko, to sai ya fara sassakan nan wurin. Shine ma'anar in ya kawo nan fa ya hubbu wa yuharwilu, sai ya sassaka wurin kamar yadda ya ga tahiya. Walamma ya kharuju yamshi, in ya hita daga wannan a rafin wanda an kawo alama da waɗannan gimshiƙai guda biyu, da inda zai fara da zai dakata, to sai ya ci gaba da tahiya ta hatta ya sila ilal safa, har ya kai ga Safa. Yanzu ya tafi daga Safa ya je Marwa ɗaya, yanzu ya taso daga Marwa ya je Safa, yanzu biyu kenan. Fayar qahu, sai ya sake hawan Safa, thumma yukabbiru, ya sake kabbara, wa yuhallilu, shi hailala na kadaita Allah, la ilaha illallah, wa ya da'u, shi addu'a, thumma yanzilu, sannan ya sauko daga Safa, asidan lil Marwa, ta yana nufin Marwa. Zuwan sa Marwa yanzu na nawa kenan? Na uku, an gane ko? Fa yasna'u kama sana'a awwalan, sai shi kamar yadda ya farko sai da ya zo ina ya zo Marwa. Wato kenan ya zo wajen gimshiki na gimshikan nan masu nuna alamar ɗanyen haki, za shi na Marwa ya yi sassaka. In ya kai ga alama, in wuri ya ƙare, ya bar sassaka har ya kai. Yanzu ya yi uku ko ba uku ba? Uku kenan ko? Ya taso daga Safa ya je Marwa ɗaya, Ya taso daga Marwa ya zo Safa biyu, yanzu ya taso daga Safa ya je Marwa uku kenan ko? To haka zai yi ta yi hatta yutimma sab'ata ashwadin bi thamani waqafatin, har ya kammala wato tahiya bakwai zai da tsayawa takwas. Ina fata an za tsayawa takwas, tsayawa akan kun ga da ya fara daga Safa ya tsaya, ya yi zikirin Allah, ya yi addu'a, ya je Marwa, yanzu ya yi abin nan sa'ayi guda, amma da ya tsaya akan Marwa ya tsayi nawa gare? Tsayi biyu. To haka in ya lisa zai ga tsayi takwas ya yi, amma tahiya nawa? Tahiya bakwai. Kamar yadda ambata, tahiya ta sa'ayi ba irin tahiya ta ɗawafi ba ce. Tahiya ta ɗawafi inda ka fara sai ka dawo nan za ka ce ɗaya, amma sa'ayi tahiya ɗaya, dawowa biyu, komawa uku, dawowa huɗu, komawa biyar, dawowa shidda, komawa bakwai. Saboda mutum zai fara daga Safa amma zai ƙare da ina? Zai ƙare da Marwa. Na haɗu wannan darussan baya, na haɗu da wasu mutanenmu a wurin aikin hajji, su suna da jagoransu wanda ya yi misleading nasu, ko kuma ko da abin nan, ban san dai wanda aka yi ba. Sai suka ce ai yanzu su yanzu suna taya suna dawowa nan nawa kenan? Suka ce biyar kenan suka yi. Ma'ana sai sun da suka tashi daga Safa sai sun zo Marwa sun dawo Safa sannan a ce ɗaya, har sun yi biyar. Haka nan kaga sun wahala. Sai ce to ku hita kun gama, kun kammala. An gane ku kenan sun yi mi? Sun yi 10. Amma yadda suka yi din sai an tashi daga Safa an je Marwa an dawo Safa, tana ce ɗaya. A tashi daga Safa a je Marwa a dawo Safa biyu kenan. Haka yi musu har sau nawa? Har sau biyar. Kaga sun wahala sosai. To ga ɗawafi haka nan ake, inda aka fara sai an dawo nan sannan za a yi counting one. Amma ga sa'ayi in ka je wannan zangon da za ka je daga Safa ka je Marwa, in ka je Marwa daga Safa ɗaya, in ka taso daga Marwa ka dawo Safa biyu, in ka tashi daga Safa ko Marwa uku, haka haka ake. Ina fata an gane. Na to shine malam ce har mutum ya ƙare wannan zuwa bakwai da kuma ainihin wato abin nan tsayuwa takwas, shine amma bisa hana waqafat. Arba'un ala Safa wa arba'un ala Marwa, tsayuwar da zai tsayi huɗu a Safa, zai tsayi huɗu a ina? A Marwa. Thumma in kana mu'tamiran qassara sha'rahu wa halla min ihramihi wa qad tammat umratuhu. Sannan idan shi wanda ya je wannan aikin na ibada a harami ya je ya yi harama daga miƙati, bayan ya harama daga miƙati ya zo Makka ya yi ɗawafi, bayan ya yi ɗawafi ya zo ya yi sa'ayi, to in umra ce yake yi, domin yana yiwa abin nan harama da daga miƙati na umra ne, harama umra yi daɗa umran nan ko lokacin aikin hajji ko ba lokacin aikin hajji ba. In umra ce ta lokacin aikin hajji yana yiwa abin nan mutamatti'i ne, tamattu'i ne zai. Kun ga wanda ya tamattu'i sai ya yi umra, sannan daga baya ya zauna Maka ya ji daɗin sa, ya ɗebe aikin harami da komi, sai an tashi can 8 ga watan Zulhijja yawmut tarwiya sai ya sake wata harama, ko ba haka ba? To yanzu ɗayan biyu ne, ko dai ya zan shi mu'tamiri ne, ma'ana umra ce yake yi, daɗa shi ne muka ce umran nan da baki biyu, ko umra mustaqilliya wadda ba ta da alaƙa da lokacin aikin hajji, kila yanzu na ya tafi umra ko cikin Ramadan, ko kuma umra ce wadda ya yi ta mutamatti'an biha ila hajji, wato mutamatti'i ne kenan zai hajji bayan ta, to amma dai duk haka umra ta. To in umra ce yake da ya ƙare sa'ayin nan shi kenan qassara sha'arahu, sai ya yi saisaye ya rage gashin kansa, wa halla min ihramihi wa qad tammat umratuhu, shi kenan ya zama halal. Me amma ma'ana halal? A abubuwan da aka gindiya masa na dokoki da sharuɗa dalilin ya yi harama yanzu an yi liftin. Kamar mutum ne ya yi kabbara harama ta sallah. In mutum ya kabbara harama ta sallah, akwai abubuwan da in ban da wannan kabbara harama ta sallah da ya yi sun halatta, amma dalilin ya yi kabbara harama ta sallah ta haramta mai wani wasu abubuwa. To haka harama da aiki hajji kenan. Kaga kana da ruwa kusa gare ka, gorar ka ta ruwa ga ta nan kusa gare ka, ka yi kabbara harama ga sallah ba ka shan ruwan, Sai ka ƙare sallah. Kana da aboki kusa gare ka, bako ne, kana hira sun kai hira shi, ka tambaye shi lamura gida, ba a magana cikin sallah, saboda duk dai kabbar harama ce. Kenan an ce abu na harama ne, kamar ga sallah kabbar harama takan zo da hukunce hukunce, ba a kaza don an shiga cikin wata ibada wanda ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. To haka harama da aikin haji, abin da yasa ake cewa harama, saboda akwai abubuwan da gabanin mutum ya harama ɗin nan yayi niyyar ilmi sai in ya ƙare. To yanzu da ya ƙare umra, in harama da ya ta umra ce, kamar yadda muka ambata, umra istiqlalin ko kuma umra wadda adda alaka da aikin hajji mutamatti'ina, to shikenan umra sai ta ƙare, ya zama halal. Abinda an ma'ana ya zama halal, yana iya waɗannan tufafin da ya sanya waɗanda abba ɗunkakki ba, ya cire su, ya sanya tufafi ne na gida, ya sa kaftani ne ko ya sa jallabiya ce ko ya sa riga ta, ko ba haka ba, yana da ba ya sa turare ne, yana dama ya cire kumba ce, yana dama shi aski. In ya je da iyalin sauran aikin haji, yana dama shi ainihin wato mu'amala da iyalinsa, mu'amala ta aure. Ina fata an gane, saboda ya zama halal. Duk waɗannan mahazurat, abin da ake mahazuratul ihram, abubuwan da dalilin harama aka hana su, to yanzu sai ya commence ya ci gaba da yi babu da yi, saboda me? Saboda ya kare umra. Ina fata ana gane ko. Wa kaza in kana mutamatti'an, kaga hukuncin kenan ne amma dai magana can, in umra ce zo yi kawai, to kaga da yayi dawafi yayi sa'ayin nan, sai shi rage gashin kansa, ya ƙara umra. In kuma umran nan tana da alaƙar lokacin hajji ne, mutamatti'i ne. Abinda an ma'anar mutamatti ɗaya ne daga cikin anwa'un nusuk, nau'ukan aji guda uku, mun yi bayanin su darasin da ya gabata. Umrar zai ka kuma wace hukuncin su guda ne. Umrar zai, in yi umrar zai gama umra, sannan ya ji daɗin shi a garin Makka ba tare da ƙangi ba har zuwa lokacin da zai sake harama da aikin hajji. To kaga shi ma umra ce zai, shi wannan mutamatti shi ma umra ce zai, saboda hukuncin su zan guda da wancan na to in ya zan mutamatti ne bil umrati, yana tamattu'i da umra, zai ji daɗi da umra ila hajji, zuwa ga hajji, ma'ana zai umra shi ya ƙare, ya yi walwalarsa a garin Makka, babu wani ƙangi, ba kamar mai kirani da ifradi ba. Domin mai kirani da ifradi wato shiga sojan banasari na ke an gane su sun shiga cikin harami ba su ita, in suka shiga wannan ƙangi ba su ita, sun shiga kenan. To abin da yasa ake mata tamattu'i domin akwai jin daɗi ciki da walwala. Kaga dan uwanka da yayi harma da ifradi, tun a miƙati da ya sa waɗannan zannuwan, yana nan da biyu dokokin nan, kai nai buɗe, babu bai rufe kai nai, bai sa turare, ga iyalin ya su bai dawo ya mu'amala da su, haka zai zauna sai ranar da ya ƙara aikin haji misali. Amma kai da kai tamattu'i da kayan umra ga gaggama, abubuwan can da an ka hana ma saboda harama, sai ka komo kai abin ka, in dai ba abin da haram ko akwai harama ko babu harama ba. Domin akwai misali shan giya bai da alaƙa da harama, domin ko mutum bai harama bai shan giya, haramun ce. Abubuwan da an haramta masu dalilin harama, to sai ka dawo ka yi su bayan ka ƙare umra. Shine ce in ka zan kana tamattu'i ne bil umrati ila al-hajj, faqad tammat umratu bi mujarrad faragi min as-sa'i wa taqsirihi min sha'rihi. In tamattu'i ne ka zo ka yi na aikin haji, to da ka ƙare wannan sa'ayin, ka rage su Makka, ka rage ta, to shikenan a umrarka ta riga ta kammala da wannan ƙare sa'ayin da kai da wannan rage sumar da kai, ka riga ka ƙare umra. Kai mai hajji tamattu'i yanzu me ya rage? Kai zaman ka Makka, kana halarta salloli tare da al'ummar musulmi. Ina fata an gane ko? In kana da iyalin ka yanzu ka samu walwalar da shi mai kirani da mai ifradi ba ya da. Kana da hotel ɗinka da kai da iyalin kuna iya mu'amala, kana sa turarenka, kana sa tuwahinka na gida da na jallabiya, duk in kana so kana sawa, kana rufe kanka, duk dai abubuwan da an mahzuratul ihram yanzu za ka yi. To shi yasa yake da daɗi shi tamattu'i. An gane ko? Shi yasa ake mai tamattu'i. Yanzu ka kai mai tamattu'i za ka zauna maka cikin walwala kamar ba aiki haji ka zo ta fuskar ni ba ka da wannan ƙangi wanda aka shi mai ifradi da mai kirani. Za ka zauna haka sai 8 ga watan Zulhijja, ranar da ake yawmut tarwiya, to sannan za ka yi harama da aikin haji daga nan abin nan naka masaukin ka, ba sai ka je wani wuri ba. Ina fata an gane, ba sai ka je wani wuri ka yi harama ka shigo ba, a'a. Kowa alhazai daga masaukai su dai, in dai masu tamattu'i ne waɗanda suka yi tamattu'i suka yi umra, sannan suka ji daɗin su a Makka gabanin lokacin aikin haji ya fara, to su suna damar kowane sun zai harama, to ya harama daga ina? Daga masaukinsa. To wa in kana mufridan, An faɗi hukuncin wanda a ƙari da mun ce ayyukan hajji abin da huska nawa gare? Huska uku. Kana iya kirani, kana iya ifradi, kana iya tamattu. Yanzu mai tamattu ya amince cewa in ya ƙara umra ya zama halal. Yanzu ƙangi biyu ya ɗaya mace. To saura hukuncin mai ifradi da mai kirani. To wa in kana mufridan, in shi mai mahajjaci ya kasance mai ifradi ne, abin da an ma'ana ifradi niyya hajji ɗaya yau daga miƙati, saboda hajji ɗaya zai abin da yayi nan na dawafi, dawaful qudumi ake ce masa, ba dawafin umra ba ne, an gane ko? Au qarinan, ko kuma qirani yayi, ya haɗa aikin hajji da umra ya tafi da su tare. Kun ga shi mai tamattu ba qirani ba ne, saboda ya raba aikin hajji sa da umra. Amma shi mai kirani ya game su cikin harama guda, saboda ka bai da wani dama ta walwala. Amma shi mai tamattu'i akwai dama walwala saboda ya haɗa aikin hajji da umra, amma ya raba su ta hanyar ya yi umra ya gama ya zama halal, sannan da baya zai yi niyyar aikin hajji. Amma shi mai kirani tun can miƙati ya yi haramar cewa tare zai tafiya da aikin hajji da umrarsa. To kaga da shi mai ifradi wanda aikin hajji ɗaya ne zai, da shi mai kirani. Wa qad saqa hadiya, in ya zan kuma ya koro hadaya. A can da waɗanda musamman waɗanda a kusa ga Makka, in mutum zai zo daga gida sai ya taho da dabbobinsa waɗanda zai hadaya da su. An gane ko? To nan tahowa da hadaya ga ta mutum ya taho da ita, hukunci zai canza tsakaninsa da wanda bai koro hadaya ba. An gane ko? In mutum ya koro hadaya kuma hajjinsa da ya niyya irani ne, haɗa hajji da umra ba tare da an yanke ba, an ji daɗi, ba ta matu'i ba. Sannan kuma ko kuma ifradi ne, hajji ɗaya ne zai zalla babu umra ciki. To kuma sannan ga shi na kirani ko kuma na ifradi, kuma ya zo da dabbobinsa na hadaya daga gida. Kaga muna yanzu da yana da wala mutum ya tashi da ne ya ce dabbobin hadaya, ko su can yanzu a kusa da yawa da ya yi wannan. Amma da in ya faru kana Da'ifa ko kana Madina ko kana wasu garuruwa da a kusa ga Makka, ka zo da dabbobinka na hadaya daga garinku, to wannan wajaba alaihi an yaqa ala ihrami hatta yaqifa bi Arafati. To shi kan wannan ya wajaba ya ci gaba da zama a cikin haramar shi har ya yi sai ya tsayo Arfa, wayar mi jamratul aqabati yawman nahari, sai ya yi tsayuwa ga Arfa, kuma ya zo 10 ga watan Zulhijja ya yi jifa ta farko wanda muka ambaci cewa guda za a yi wannan Aqaba, guda za a jefa. Dama akwai jamratul Aqaba, akwai as-subra ita farko daga in ka daga Mina, akwai al-wusta ta tsakiya, sannan akwai al-aqaba wanda yake ita ce al-kubra wadda ta haiku kusa ga Makka, ta yi nisa daga Mina, amma jere suke kasa. Ina fata an gane, target ne wanda shari'a ta sa a yi zikirin Allah wannan wurin. Saboda haka in mutum ya zo da hadaya daga gida kuma niyyar hajjin da ya yi kirani ne ko kuma ifradi ne, kuma ga hadaya ta ya da ita daga gida, to nan wajibi ne ci gaba da zama a cikin haraman nan sai in ya yi tsawon Arfa, ya yi jifa, sannan ya samu at-tahallulul asghar, at-tahallul inda irin ya tahallal sadda ya tsayo Arfa ya zo yi jifa ya yanka hadaya shi. Tunda wanda ya yi tamattu'i da wanda ya yi kirani sai sun ba da hadaya, mai ifradi shi a bai hadaya. Ina wata an gane, dama jinin da za a baya a wurin aikin haji jini huɗu ne, jini huɗu ne. Jini na farko jinin hadaya gawa ga mai kirani da mai tamattu'i. Shi mai ifradi bai da hadaya. Sannan jini na biyu jinin fidiya, mutum shi wani abu wanda an hana shi a aikin haji a ce sai ya ba da jini. Na nawa kenan? Na biyu kenan. Sai na uku jini na tamka, mutum ya horauta wata dabba, a misalta ta wata dabba ta gida, a ce dabban nan da ka kashe kana farauta tana da ɗabi'a da irin dabba kaza ta gida, ko raƙumi ko nage ko tunkiya ko akuya, shi aje za a masali wanda Qur'ani ya ambata. Uku kenan. Sai jini na huɗu shine na hisab, waɗanda an ka kange har mu samu isa wurin aikin haji ba, to sai su ba da hadiya nan inda an ka kange su. Waɗansu an nau'in jini guda huɗu da ake basuwa a wurin aikin haji. Saboda haka idan mutum ya yi jifa rana ta farko bayan ya hito daga Arfa ran 9 ga wata, cikin daren na ya zo Muzdalifa ya kwana, sannan ya zo a Nan da hanci ya zo nan Mina inda ake jifa, ya yi jifa yau mun hari ranar 10 ga wata kenan. To wa inda izin ya tahalla shi wanda adda mai ifradi da wanda ke mi ke kirani, to sannan za su wanke haram su, sai zama halal. Wani irin halacci? Mun ci halacci iri biyu ne: akwai at-tahallulul asghar, akwai at-tahallulul akbar. At-tahallulul asghar irin abubuwa na sawa tufafi da irin turare da sauransu. To in mutum yayi wannan jifar ya yanke hadaya ce, to yana iya wannan abin da ya rage wanda ba zai bai ba zai jima'i. An gane ko? To nan yana so ya nuna kenan wanda ya zo da hadaya yana kirani ko yana ifradi bai iya canza wa zuwa tamattu. Akwai abin da aka ce ma alfasu. Kayo niyyar kai kirani daga miƙati, kayo niyyar kai ifradi daga miƙati. To in ka zo maka, in dai ba hadaya ka to da ita ba daga gida, kana da damar canzawa zuwa tamattu. Ina fata an gane. Da ko kahin dawafi ko bayan ka ƙare dawafi ka ce na canza, yanzu na mai da haji na zama tamattu saboda wannan umra ce ne. Ina fata an gane ko? To amma wa kai haka nan? Wanda bai zo da hadaya ba, wanda bai zo da hadaya ba daga gida, mai kirani da ifradi. Amma wanda ya zo da hadaya daga gida, shi kan sai ya ci gaba ya cika ta haka nan wanda ya ɗauko ta. Amma wanda bai zo da hadaya daga gida ba, yana dama ya canza nau'in aikin hajjinsa daga ifradi ya mai sai tamattu. Wanda bai zo da hadaya daga gida ba, yana dama ya canza aikin hajji daga kirani ya mai sai tamattu. Ina fata an gane ko? Eh, ba kula da kyau. Kana da dama kai wannan gabanin kai dawafi ko bayan kai dawafi. Kayan kai dawafi ka ce kai, hajjin garin ɗauko ni ce zan yi kirani in ta da haji da umra tare, ina cikin ƙangin ga na canza yanzu na mai sai tamattu, umra ta zan yi, da na ƙare umra in canza in zamna Makka in shakata. Kana dama kai wannan. Haka ifradi ka ɗauko, shi ma wanda ka ifradi in ya shiga harama ya shiga sai ya ƙare. Ka ce to tun da ifradi ne na ɗauko kuma na ji an ce tamattu in ga ya sauƙi, kuma na ga ya yi min sauƙi, to yanzu ba ifradin ga da ni na ɗauko na fasa abin da tawafin ga da zan yi, tawafin umra ne zan yi, sa'ayin umra kuma shikenan in koma tamattu. Kana da maka wannan gabanin ka fara. Sannan bayan ka yi ko kuma bayan ka ƙare, ka yi umrarka, ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi da komai, kana cewa to ni dai na mai da abin ga sa'ayin gada ne ko na mai shi umra, yanzu na koma tamattu, zan je in ɗebe tuwahin masauki, in yi wanka, in sa tuwahi na gida, in zama normal wanda an ka saba, babu zannuwa, babu zannuwa, babu ƙangin turare, babu ƙangin rashin kusanta iyali. To kana da maka wannan canzawa. Ina wata an gane. Amma a kula, canjin nan ga wanda bai zo da hadaya daga gida ba. In ka koro hadaya ka zo daga gida, to sai ka yi da aikin hajjin nan wanda ka ɗauko shi, in ifradi na in kirani. Amma baka koro hadayar ka ba, kana dama ka zo Makka ka canza, ka ce ni mai ifradin nan na mai sani ya koma min tamattu, ko kuma ni mai kiranin nan na mai sai ya koma min tamattu. Ina fata an gane ko? To shine ma'ana wa illa, in mutum bai koro hadaya ce daga gida ba, to falahu an yafsaha hajjahu ila umratin wa yatahalla. Ya samu ya walwale hajji ne ya mai sai umra ya zama halal, tunda bai koro hadaya ba. Mu kula, wanda ya koro hadaya bai da wannan dama. Wanda ya koro hadaya daga gida bai da wannan dama. Wanda adda wannan dama, wanda bai zo da hadaya shi ba, to yana dama ko da ya harama aikin hajji da ifradi ko ya harama aikin hajji da kirani, yana dama shi walwale wannan haramar da yayyo ya mai ta umra ce zai yi. In yi umra ya ƙare, shi ke ya zama halal. An gane ko? Na. Wa idza kana yawmu tarwiya, to idan mai aikin hajji ko mufridi ne mai ifradi ko mai kirani ne ko mai tamattu'i ne, to in ranar 8 ga watan Zulhijja ta kasance, ita aka ce yawmu tarwiya, thaminul hijjati, wanda ke 8 ga watan Zulhijja, a harama bai bi niyyatil hajji, shi wanda an mutamatti, kun ga shi yanzu bai tare da niyya, ya riga ya walwale ta tunda ya zama umra ya tafi ko yanzu. Amma shi mai ifradi da mai kirani su suna nan da niyyar su, duk an su da suke ciki na rashin rufe kai da rashin sa turare da rashin kusanta iyali, komai suna nan tare da shi duk zaman da aka yi Makka. Yana yiwa sun zo Makka ku samu wahalar da a ciki dai mutum ya samu dama. Kila yana yiwa ka zo Makka A mu ɗauka ƙaddara a ce 1 ga watan Zulhijja ka je maka, 1 ga wata. Kun ga akwai kwana 7 ka hanya ta ina, ka hanya a tafi a ita Mina. To haka nan za ka zama da wannan zanin ko in kana mai ifradi ko kana kirani. Kaga kenan kai sanda za a zo 8 ga watan Zulhijja ba ka da buƙata ka koma wata niyya don da ma kana nan cikin harama. An gane ko? To nan ana magana in mutum ya kai 8 ga wata, in mai tamattu'i ne, shine a harama bin niyyatil hajji ila ala nahwi alladhi ahrama fihi bi umrati. In mai tamattu'i ne, tunda ya riga ya yi ya warware harama tai tunda ya ƙare umra, to yanzu shi sai ya sake harama, sai ya harama da hajji ala nahwi alladhi ahrama fihi bi umrati, kamar yadda yayi harama sai ya harama da umra. Tunda mutamatti ne, wanda ya harama da umra nan sai ya harama da aikin hajji, ba sai ya je wani miƙati ba kuma nan gida. Wa in kana mutamatti'an, wa in kana mutamatti'an, mutamatti'i na kai kenan, sai ya harama ran 8 ga wata. Wa in ka wa amal mufridu, amma shi mai ifradi ko aul qarin ko mai qirani, fa innahuma ala ihramihim al-awwal, su suna nan bisa ga haramar su ta farko, suna nan bisa ga haramar su ta farko. Ko da baka zo da hadaya ba, in baka ɗauki option na ka koma tamattu'i kai umra ba ka warware, shi kenan kana nan bisa ga harama ka ta farko. Ifradi ne kai, kana nan cikin wannan kangin, saboda haka baka hita ba. In kirani ne, kana cikin wannan kangin, baka hita ba. Saboda in ana harama a ce za a yi harama a je Mina ran 8 ga wata akan hanya zuwa Arfa, kai ba ka da buƙatar wata harama tunda kana nan da ita cikin ta kake. Wanda zai sake harama wanda ya mi ya walwale harama tai ta kirani ko harama tai ta ifradi ya koma ta mutu, ko kuma wanda ɗauka ta mutu tun asali, to su za su sake harama. Ina fata an gane ko? Amma mai kirani da mai ifradi suna nan bisa ga harama su ta farko. Wa kharaja mulabbiyan ila Mina, sai mutum ya fita shi Alhaji yana mai talbiya zuwa Mina. Waɗanda abubuwa yanzu babu buƙatar ka gwada ma kanka hanya, ɗauka kaza a cikin mota kuma can na za a kai ka. Kaga an sauka abubuwa, maimakon ka a baka kai ta tafi ta kace shi ina na amina a zama Mina baka sani ba. A'a, yanzu ɗauka kaza a duk inda an kai an ka aje ka can na, inda duk an kai ka an ka aje ka can na. In bus na an ka ɗauko ku daga Madina, duk inda an ka tsaya miƙati na za tsayawa da ku. In kun fito daga Madina, miƙati za a tsaya da ku, ku yi wanka, ku duk abin da kuke. Kaga an shirya, gwamnati ta shiga cikin aikin haji sosai, da gwamnatin ƙasar mu da gwamnatin ƙasar Saudiya. Saboda haka da an je Mina ce za ana da ku, ba wani wuri za a kai ku balle ka ce ai an aje ka inda ba Mina ba, ka sai ka yi gararan ba. To za a hita da ku zuwa Mina duha, wato abin na da hantsi. Abin da yasa ake fita da hantsi, malai ce li yuqima biha yawmahu wa laylatahu fa yusalli biha khamsat awqatin, don ya samu zaman Mina kuma ya samu sallah biyar a cikin Mina. Sallah biyar zai sallah azhar ta wannan rana, zai sallah la'asar, zai sallah magariba, zai sallah isha'i, zai sallah subahi. Kun ga ya samu sallah biyar a ina? A Mina. Wanga zaman Mina na kan hanyarsa zuwa Arfa kenan. Mu lura, zaman Mina wanda za a yada zango a Mina kafin a tafi Arfa bai yi ƙarfin zaman Mina na an dawo da Arfa ba. Don wanga zaman Mina na kan hanyar zuwa Arfa mustahabbi na. Yana yiwa da mutum ya bashi bai zauna Mina ba sanda za shi Arfa, ba sai ya ba da jini ba. Amma wancan zaman Mina na an dawo da Arfa, shi wannan wajibi ne. Ina fata an gane ko? So saboda haka zai zauna Mina. Wanga zama Mina na farko kenan na ka hanya zuwa ina? Zuwa Arfa. Shi na muka ce bai ƙarfin zama Mina na in an dawo daga Arfa ba. To zai zauna, an so ya samu sallah guda biyar: sallah azhar, sallah la'asar, sallah magriba, sallah isha'i da subahi. Hatta idza tala'at ash-shamsu yawm Arfa, sai rana ta fito ranar Arfa, kharaja min Mina, sai ya daga Mina, mulabbiyan, shina mai talbiya, labbaik Allahumma labbaik, har zuwa ƙarshe. Qasidan Namira, yana nufin wurin da ake cewa Namira, bi dariqi Dabbin, ta hanyar Dabb. Kamar da muka yi magana hadisin da gabata, akwai hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi sanda za shi na Arfa, kamar da malamai suka ambata a tarihi da riwayoyi. Sannan akwai hanyar da ya bi sanda zai dawo daga Arfa. To akwai hanyar da aka ce ma hanyar Dabb. Fa yuqimu biha ila zawali, ya tsaya na har rana ta yi zawali. Thumma yaktasilu wa ya'ti al-masjid musallar rasuli sallallahu alaihi wasallam, sannan yayi wanka ya zo masallaci inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah.
An gane ko? Fa yusalli ma al-imam az-zuhra wal asr asran. Kaga nan sai aka inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya samu, in bai samu ba duk inda mutane suke, inda aka yi musu mazauni, domin nan Arfa an yi masaukai ga sunan kamar yadda adda hemomi a Amina da Muzdalifa, su kuma can a Arfa an yi wuraren zama, ko da ke wuraren zaman Arfa da na Mina suna da bambanci. Ina fata an gane, bisa suna da bambanci. To amma dai an yi saboda haka in mutum ya samu iko je can masallaci, bai samu iko bai tsaya nan ruwarsu, wani liman ya ba su sallah. To mutum zai sallah a zuwa da la'asar asaran, za a yi kasaru. An gane ko? Wannan ijma'i na kasaru za a yi raka'a biyu, a yi azur raka'a biyu, a yi la'asar raka'a biyu. Wa jam'a taqdimin, kuma jam'i na taqdim ne, ba wai za a bari ko shi a cikin lokacin ta ba, a'a za a jawo la'asar a yi ta lokacin sallah azhar, shine jam'u taqdim. Dama jam'i biyu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, akwai jam'u taqdimi, akwai jam'u ta'khir. To amina a Arfa za a yi jam'u taqdim, kamar yadda in aka dawo daga Arfa aka zo Muzdalifa za a yi jam'u ta'khir. Nan la'asar ba ta yi ba, kuna Arfa, to za a yi sallar azhar a yi la'asar lokacin ta bai yi ba. An gane ko? Shine jam'u taqdim. Fa idza qudiyat as-salatu dhahaba ila arfatin lil wuquf ba idan aka yi sallah a ƙari sannan za a yi tsayuwa. An gane ko? Da aka ce tsayuwa ba ana nufin tsayi ba, ana nufin halarta. Na in kwance kake, in zamne kake, kana dai wannan wuri cikin wannan lokaci, to shi ake cewa ka samu tsayuwa Arfa. Ba ana nufin sai in kayi tsaye sharaɗi na sai kayi tsaye ba, ya zan kana nan present da wannan lokaci, shi ake yi tsayuwa Arfa. An gane ku? Wala ku an yi kifa fi ayi juz'in minha, kuma a Arfa ɗin nan ba a ce ga lalle sai inda za a tsayawa ba, duk wani yanki na Arfa inda in dai Arfa ne, to Alhaji ya samu ya tsaya. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce waqaftu hahuna, ni ma'aiki mai tsira da amincin Allah na tsaya nan wurin. Wa arfatu kulluha mawqifun, amma duk Arfa gaba ɗaya wurin tsayuwa ne. Kamar da muka ishara na sanin gaba da kada wani ya ce ma lalle mu je a yi convincing mutane a ce lalle mu je inda manzon Allah ya tsaya don mu samu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan aka yi aka tara mutane suka yi cincirin da wurin nan, ba san abin da zai faru ba. To a faɗa mutane akwai sauƙi, shi ma na da cikin abin da taimaka wajen crowd control, controlling din crowd. Amma in ka kai convincing din mutane, kowa na so ya samu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana biɗa albarka kowa ne. Ya ce ga inda manzon Allah ya tsaya, ana tabarruki da wannan. In akwai gashin manzon Allah ana tabarruki da shi, akwai abin da manzon Allah ya sha ruwa ya raga ana tabarruki da shi, har ƙwaryar da ya sha ruwa duk ana tabarruki da su. To an kai convincing mutane suka yi cincirin do, to kaga aikin haji ba zai yi ba. Amma ai convincing mutane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ina wurin tsayuwa ne, to in ka je wurin nan inda tsaya kai sunna, in ka tsaya inda ya ce ko ina wurin tsayi na nan ma kai sunna. Saboda haka wa in waqafa inda sakarati fi asfali jabal rahmati, in mutum ya tsaya akwai wani wuri da aka inda wasu kankanin ne suke, wanda yake na ƙasa ga wani dutse da aka ce Jabal Rahma, ba a saman shi ba, ƙasan shi. Wa huwa mawqifu Rasulillah, shine inda manzon Allah sallallahu alaihi tsaya. In mutum ya samu dama wurin nan fa hazama abu ne mai kyau. Amma wala kuma an yaqifa rakiban aw rajilan aw qa'idan yadhkuru Allah ta'ala wa yad'u hatta tagruba ash-shamsu wa yadkhulu juz'un min al-layl yasir. Sannan mala ya ce kuma mutum na da dama shi Alhaji ya tsaya a fagen Arfa, ya tsaya yana bisa kan dabba. In cikin mota ne ana tsayawa Arfa cikin mota, ana tsaya bisa doki ko bisa raƙumi ko bisa mashin da sauransu. Aw rajilan, ko mutum ya tsaya akan ƙahuwansa, aw ƙa'ida ko ya yi zamne, duk ana zamne zama. Yadhkurullah, shina ambaton Allah, wa yad'u, shina roƙon Allah, hatta taghruba ash-shamsu, har rana ta faɗi. Wa yadkhulu juz'un min al-layl, a samu ɗan yanki na dare ya shigo ya tsira ko da ɗan kaɗan ne. Da rana ta faɗi lokacin magariba yayi, ko da minti 2 ko minti 5 an ka tabbatar rana ta faɗi ya shigo, to mutane sai su bar wannan wurin. An gane ko? Ga jumhurin malamai, mafi yawan malamai, idan mutum ya ba Arfa rana ba ta faɗi ba, to ya bar wajibi, saboda haka za ya sai ya yanke wani abu. Amma ga Malikiya idan mutum ya ba Arfa rana ba ta faɗi ba, tsayuwa ta ba ta yi ba, saboda su gare su ga Malikiya ya tsayin na dai ɗan kaɗan ɗin ne ya yi na yini muhimmanci. Ina fata an gane. Amma ga jumhurin malamai in baka haɗa dare da rana wurin tsayuwa ba, ka yi tsayuwa da rana ɗaya amma baka samu ɗan yankin na dare ko kaɗan na ba, ga mafi yawan malamai, majority malamai, to wajibi ka bari.
Saboda ana ijbarin wannan da ba da jini. Amma ga Malikiya in baka bari rana ta faɗi kana Arfa ba, to tsayuwarka ta Arfa ba ta yi ba. Ina fata an gane ko ba ko. Saboda haka sai an samu wani ɗan abu na dare ya shigo sannan sai mutum ya ba Arfa. Afada fi sakinatin mulabbiyan, sai idan rana ta faɗi sai mutum ya yi tafiya, shine ma'ana afada. Abinda aka ce afada, kamar mutane suna zuba ne, suna kwarara saboda taron mutane da akwai, sai mutane su ba Arfa, amma fi sakinatin, a cikin natsuwa, mulabbiyan, Alhaji na talbiya, ila Muzdalifa, ya kai Muzdalifa. Mun sai Muzdalifa ana cewa mata Muzdalifa, banci Muzdalifa ana ce mata me kuma? Ana ce mata Jam'u, kuma ana ce mata me? Wa zai ba mu sunan ta uku? Jam'u sunanta ne Muzdalifa. Sannan ita ake ce kuma Muzdalifa, ga Muzdalifa ga Jam'u. To kila za mu ji sunan na gaba a shafi na uku. To har zuwa Muzdalifa bi dariqil ma'azimi ko ma'azimai, ta wata hanya, haka kamar ya bi ta wata hanya za shi, ya canza wata hanya ga dawowa. To an ce wannan hanya ita ce alhazai ka bi yanzu, kamar su hukumar sun yi wannan tsarin daidai da sifa hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yanzilu biha, sai ya sauka Muzdalifa. Mun karanta ga saukan Muzdalifa ga Malikiya, ko da ɗan sauka ɗaya mutum ya kwanci sirri yayi. Ina fata an gane, ba sai mutum ya kwana nan ba. Ina fata an gane, amma wasu malamai sai an kwana, wasu ce kuma can ko da tsakiyar dare ka kai. To shi dai wannan sauka Muzdalifa wajibi ne. Fa yanzilu biha wa qabla an yada'a rihlahu yusalli al-maghriba thumma yada'u rihlahu wa yusalli biha al-isha. Ma'ana kafin ya kwanci sirdi nai sai ya magariba, sannan ya kwanci sirdi nai sai ya isha. Ma'ana jam'i za a yi nan ma, za a yi jam'i na ta'khiri, domin tun ɗazu magariba ta yi amma ba a yi ta ba, sai an zo Muzdalifa sannan za a magariba a yi isha'i. Kun ga a Arfa an yi jam'u taqdim, amma a Muzdalifa za a yi jam'u ta'khir na magariba da isha'i. A wai salli bihal isha wa yabitu biha, sai mutum ya kwana Muzdalifa hatta idza tala al-fajr salla subha wa qasada al-mash'ara al-haram. Kaga ana ce mata mash'ar kuma, ita Muzdalifa ana ce mata mash'ar kuma, ita ce mash'ar, ita ce Muzdalifa, ita ce jam'u. An gane ko? To saboda haka sai zo mash'arul haram li ya kifa indahu, don ya tsaya wannan wajen mash'arul harami duk cikin Muzdalifa ne. Muhallilan, shina mai hailala, la ilaha illallah, mukabbiran, shina mai kabbara Allahu akbar, da'iyan, shina mai addu'a da duk abin da ya saugare shi na addu'a. Walahu an yaqifa fi ayyi makanin min Muzdalifa, kuma ita ma Muzdalifa din ba iyakance aka ce ga wurin tsayawa, duk inda ka tsaya Muzdalifa yayi. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda magana ma'aiki mai tsira da amincin Allah da ya ce waqaftu hahuna wa jam'u kulluha mawqifun, na tsaya a nan amma Muzdalifa dukkanin ta wurin tsayi. To kaga ana ce mata jam'u, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Muzdalifa da jam'u. Saboda haka duk ko ina wurin tsayuwa ne, ko da ga mawqifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ko ina mutum ya tsaya daidai ne. Lokaci ko? To insha Allah ta'ala nan Muzdalifa nan za mu kwana mu ma. Allah ya ba mu iko mu koma kwana Muzdalifa. A inda abubuwan da muke ciki na matsatsin rayuwa a cikin ƙasa, mu yi ta roƙon Allah, Allah shi kawo mana sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amarin mumini duk abin ƙwarai yana da ban sha'awa, saboda duk abin da ya same shi yana ɗaukar mataki na shari'a. Saboda haka Allah ba a ruhe ma kowa ƙofa Allah. Ina fata an gane. Mutane suna iya su rufe ƙofofinsu, mutane suna iya su ce ba su saka cikin budget ba, ko ba haka ba? Mutane suna iya hana ma abu, amma babu mai hana Allah shi baka. Saboda haka mutane mataki mafi kyawu shine kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amarin mumini akwai ban sha'awa shi, domin idan alheri ya same shi gode ma Allah, idan sharri ya same shi haƙuri. To hankurin nan iri biyu ne, akwai sabrun jamilun, akwai al-iddirari, akwai haƙuri mai kyawu. Saboda haka ba mu da wata mahita, don abin da an mahita ita ce koma ma Allah madauki. Amma wannan baya hana kowa abin da Allah ya azama zai tambaye. Ina fata an gane. Shugabanni akwai abubuwan da Allah ya aza musu. Duk wanda a shugaba to Allah ya aza mashi nauyin talakawa ne, kuma talakawa nan su a shugaba. Saboda in babu talaka ba a mulki, ko ana mulki, ko ce ma aka yi ranka shi daɗe, kana da kuɗi, in ba ka da kuɗi, in kowa na da kuɗi ana cewa ranka shi daɗe. Ashe baiwa ce Allah ya bo talakawa ya ba su kuɗi. Wannan daga ce ma ranka daɗe alheri na gare ka, domin in babu shi babu girman ka. Saboda haka waɗanda adda hali su waiwayo su gani duk abin da za a wa talaka yanzu bai yi a taimake shi da abin da zai ci ba.
An kai haka. Ina fata an gane. Duk abin da za a mutum, bancin dai abin da shafi zaman lafiya da muke roƙo Allah ya ba mu. To daga zaman lafiya sai abinci. To ga abubuwa nan kasuwa ba ta da control. In yanzu ga muna maganan nan, ka tambaya abu an ce ₦100 yake, an haƙa da karatu ka tambaya ana cewa 120. Ko ba haka yake ba? Saboda ka babu all stop. Babu. Ko akwai? To kaga wannan musiba ce. Saboda ka wajen musiba kuma sai istirja'i. Kowa ka koma in ba Allah ba ka aikin banza. Allah ya sifanta mu'minai su ne allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In musiba ta same su sai ce ga Allah mun ka hito, ga Allah za mu, ba mu da kowa in ba Allah ba. Shi ne an magani. Shi yasa hitilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta mutu, sai manzon Allah ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin da muke ci ya mutu illa ko bai ba? Ya yi tsanani. To in manzon Allah ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar a ce an ɗauke wuta yanzu, ko ba ka ba? Aisha ta ce wannan kalma kamar ta girma ga wannan abu, ce ai duk abin da ya bani ma mumini rai musiba ne. Kuma Allah ta'ala ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda a karantar da mutane wajen musiba in ta to akwai da mu'amalanta. Wanda muke mu'amalanta kan musiba ba haka ake yi ba. Komi na addini akwai da Allah da annabi sun kace ai shi. Saboda yanzu da muke ɗin nan mu zauna muna ta zagin junanmu, wanga ce laihin wani, in ka ce laihin wani mi zai ma wannan? Laihi ne tsakanin da Allah. Amma ka ɓanna lokacin ka wajen wannan, ko ma mai an saka wanda shi babu mai kulle mai abin nan, babu mai kulle ma ƙofa tai, kai ta kwankwasa ka gani. Allah sai biya buƙata kai sauka. Ina fata an gane. To abin da ya rage mutum ka kenan. Tunda kuma abu ne mai sauƙi wanda ya rage mai, tunda babu mai wannan ƙofa. Ina fata an gane. Duk ƙohoyi sun yi wuya bisa ƙofa Allah. Ƙofa Allah ta yi sauƙi. Ina fata an gane. Don sauran ƙohoyin an riga an sa masu gadi saboda rowa da abin nan. Amma shi Allah ta'ala mawadaci ne, kuma wadata isassa wadda babu abin da baya da, kuma sannan murna ya kai da wanda ka kwankwasa mai ƙofa ko yana ta roƙo ne koyaushe. Amma sauran mutane ka zo kana musu buƙata ka yau, gobe in ko da ya ji daɗi, ya ce ai na ji daɗi, ai ka taimake ni saboda duk wanda ya ce kai sadaka daɗi kaza kaza. Jibi in gobe in ka koma bai jin daɗin da ya ji a yau. Kana yi daraja kana rage, ko ba haka ba? To amma wurin Allah ta'ala roƙo ne ƙara ma daraja yake. Saboda ka duk musibin da ke samu da rashin tsaro ɗin nan da abin nan da tsadar rayuwa da tafi da komi, to mu koma ma Allah subhanahu ta'ala, mu tabbata wani wakilin muna ko wani kaza na muna shi dai can tsakanin da Allah, Allah zai tambaye shi abin da ya azama. Amma mu dai abin da ya dace da mu shine mu koma ma Allah subhanahu ta'ala. Saboda Allah zai kawo mana sauƙi wannan musiba, ba ƙaramin musiba ba ce. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.